السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lura da halin da al'ummar musulmi suke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya, ko in ce a dukkan duniya, da irin wannan annoba da ya kunno kai kuma ya shigo, wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta fidda matsaya kamar haka, cewa wannan annoba annoba ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko zuwa ga ainihin wato al'umma domin togaciya da wa'azi da tsawa, ko za su dawo su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan duniyar musulmi gaba ɗaya sun yadda kuma sun amince cewa wannan ciwo yana nan. Saboda haka Rabitatul Alamin Islami ta fidda matsayinta a matsayinta na jagoran ƙungiyoyi na musulunci na duniya bayan tuntuɓar masana kiwon lafiya musulmai. Hakanan ƙungiyar Ittihadu Ulama Ifriqiya, wannan haɗin kai na ainihin wato maluma na Afirka, ita ma ta fidda matsayinta na yadda da wannan ciwo cewa yana nan kuma annoba ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo. Hakanan Supreme Council for Islamic Affairs a nan Najeriya ta fidda matsayinta cewa wannan ciwo yana nan. Don haka mu ma wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mun aminta, mun yadda bayan tuntuɓan sauran ƙungiyoyi da sauran maluma da sauran likitoci cewa wannan ciwo tabbas yana nan. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya kawo al'umma sauƙi. Shi yasa lokacin da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ke raye, ya yi wani hadisi. Saboda manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi mai tausayi ne ga al'ummarsa. Qur'ani ya tabbatar da haka: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya aiko shi rahama da tausayi ga duniya baki ɗaya. Kuma Allah ya ce: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hakika manzo ya zo daga cikin ku, duk abin da zai sanya wannan al'umma ta shiga cikin tsanani da bala'i da tashin hankali, manzon Allah baya son sa. Duk abin da zai kawo al'ummarsa sauƙi, sai annabi ya kawo. Shi yasa duk wani wanda ke shugabantar al'umma dole ya tabbatar da al'ummarsa ba su shiga cikin bala'i da tashin hankali ba. Shine yayi koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Abinda duniya ya tabbatar da shi, abinda kiwon lafiya ya tabbatar da shi, kai ma wajibi ne ka tafi akan irin abin da aka tabbatar. Don haka muna tafiya akan irin wannan, muna masu tausayawa al'umma. Sannan jagorori, shugabanni na gwamnati a ko'ina suke, manufar jagorancinsu shine kare rayukan al'umma. Allah zai tambaye su dangane da rayuka na al'umma. Shi yasa wajibi ne shugabanni na gwamnati su samu lokaci su tattauna da maluman addini, su tattauna da masana kiwon lafiya, ina mafita ga wannan cuta. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ba da mafita tun shekara 1400 da wani abu. Manzon Allah cewa yayi: idza sami'tum bit-ta'un bi ardin fala tadkhuluha. In kun ji labarin annoba ya faɗa wa wani ƙasa, to kar ku shiga wannan ƙasa. Kenan don kare al'umma kada su faɗa cikin bala'i. Wa iza waqa bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha. Idan ko bala'in ya faɗa wa ƙasa na annoba, alhalin kuna cikin wannan ƙasan, to kar ku fita a ciki. In ya faɗa ƙasa, kar ku je. In kuna cikin ƙasan, kar ku fita. Kenan manzon Allah ya ba da sirrin kare yaɗuwar cuta tsakanin al'umma. Don haka duniya kaf tana tafiya ne akan wannan hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kuma annabi ya ce wannan ɗa'un, annoba, wani azaba ne da Allah ya tura waɗansu mutane. Da haka duk wanda ya yarda Allah ne maɗaukakin sarki ya turo wannan annoban, kuma ya nemi taimako a wurin Allah, Allah ya fidda shi daga cikin wannan hali, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi mafita. In ko Allah ya kaddara a cikin wannan annoban Mutum ya yi haƙuri bai fita ba, ya roƙi Allah, duk da haka Allah ya ƙaddara mishi masifa sai ta same shi na wannan annoba har ya mutu a ciki, to Allah zai karɓi rayuwarsa a matsayin rayuwar wadda ya shahada. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, wannan annoba gaskiya ce ta shigo mana wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya kawo sauƙi. Har ma ya tabbata a cikin garin Abuja akwai ɗaya daga cikin al'ummar musulmi mai taimakawa addini, Alhaji Suleiman Achimugu, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa jiya-jiya dalilin wannan annoba, wanda likitoci sun tabbatar da haka bayan ya dawo daga London. Muna ta'aziyya, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi shahadarsa. Lura da wannan, malumanmu da suke Abuja da sauransu, da yadda abin ke ƙaruwa, suka fidda matsayar cewa ya kamata su tuntuɓi gwamnati ko minista na Abuja. Aka fidda matsayin cewa ya kamata a kulle masallatai da makarantu da abin da ya kama da haka. Ɗaukan wannan mataki ya zo daidai, don Ƙur'ani ya gwada mana: "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu fa inna Allaha yuhibbul muhsinin." Allah maɗaukakin sarki ya ce kar ku jefa kawunan ku cikin wurin halaka. Bayan an tabbatar ga yadda wannan lamari yake, akwai halaka a ciki, akwai kisa ciki. Allah ya ce: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Allah ya ce kar ku kashe kawunan ku, ya kasance mai tausayi, mai jin kai. Don haka wannan matsaya da al'ummar musulmi suka ɗauka a Abuja na rufe masallatai, na ba da goyon baya ga ainihin wato gwamnati, mu ma wannan ƙungiya muna ba da goyon baya ga wannan matsaya da aka ɗauka. Dukkan masallatanmu da dukkan makarantu da suke wannan wuri su bi umarnin da aka ɗauka don tserar da al'ummar musulmi ga barin faɗawa cikin wannan annoba. Muna kira ga dukkan al'umma inda wannan abin bai kai ba, jihohin da ba su samu wannan annoba ba, Allah ya ƙara karewa kar ya kai shi, Allah ya kawo sauƙi. Sannan wajibi ne gwamnatocin jihohin su haɗu su tattauna da ainihin wato maluma na wannan wurin don samun mafita ga al'umman wannan jiha. Saboda haka duk abin da suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa a rufe ko makarantu ko abin da ya kama da haka, in abin ya faru a wurinsu, ɗaukan wannan mataki ya zamanto wajibi. Dama manufar musulunci shine kare rayuka. Amma inda abin bai je ba, muna fatan kar Allah ya sa ya je. Sannan a masallatai a yawaita yin addu'o'i da roƙon Allah. Kuma ina kira ga limamai su taƙaita huɗubobi da salloli, saboda an ce cunkoson mutane na haifar da wannan. Duk abin da zai kawo a rasa rayuka ko ya cutar da al'umma, musulunci bai yarda da shi ba. Ina fatan al'ummar mu za su ɗauki wannan umarni, kuma wannan hukunci da jihar Lagos da jihar da kuma headquarter na tarayya Abuja suka ɗauka, hukunci ne da bai saba wa karantarwar addinin musulunci ba. Musulunci ya koyar da mu alwiqayatu khairu min al-ilaj. Saboda haka prevention is better than cure. Wajibi ne ka kiyaye rayuwarka, kar ka auka shi cikin bala'i ko masifa. Shi yasa musulunci ya ce in ana annoba kar ku je. Bayan nan ma hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa duk shekara ana samun wani dare da Allah maɗaukakin sarki ke turo annoba. Shi yasa manzon Allah ya ce ku rufe kwanukanku na abinci ko wurin da kuke sanya ruwa ko ajiyan abincinku, ku rurrufe, domin wannan annoban ba ta wucewa duk wani abin da ke buɗe sai ya faɗa a cikinsa. Kenan kaga manzon Allah ya faɗakar da mu zuwan annoba. Ka ce baka yarda da annoba ba, rashin yadda ne da kaddara na Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka amma annoban da duk tasirin abin da ya faru bai faruwa sai abin da Allah ya kaddara. Mu samu yadda da Allah maɗaukakin sarki, mu yadda cewa shi ke kawowa kuma shi zai yaye. Sannan mu samu cikakken dogaro ga Allah, sannan mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kenan kare wannan kada annoban ya faɗa zuwa gare ka da dukkan matakan da aka ce ka ɗauka wajibi ne. Manzon Allah ya yi maganar cewa ƙauracewa mai ciwon kuturta ko abin da ke kama da haka, ku nisance su kamar yadda kake gudun ainihin wato zaki kada cutar da kai. Wannan duk musulunci na koya maka ƙauracewa da kiyaye ainihin wato lafiyarka. ‘Yan uwa musulmai, babban magana shine mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Tuba a irin wannan lokaci abu ne mai muhimmanci, domin Allah maɗaukakin sarki in ya samu al'umma suna tuba ga barin ainihin wato laifuffuka da suke aikatawa, Allah yakan kau da ainihin wato bala'i da masifa ga barin faɗo musu. Ƙur'ani ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka ga ya same ku, hannayenku suka jawo, laifuffukanku suka jawo, Allah na yafe mafi yawa daga abin da kuke aikatawa. Da zai kama ku da laifukan da kuke yi, da ya halaka al'umma baki ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya yi wani hadisi cewa idan alfasha ta bayyana ga al'umma, lam tazhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-awtan wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi mana hadisi da ke nuna cewa lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat, alfasha ba zai bayyana a cikin al'umma ba. Shan giya da luwaɗi da sabon Allah nau'i daban-daban, abubuwan da al'ummomi magabata ba su aikata ba muna aikatawa. Idan alfashin ya bayyana kuma ya zama a fili ake yi, illa fasha fihim al-awtan wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim. Sai Allah ya turo da annoban da ba a taɓa ganin irinta ba, da cututtukan da al'ummomi iyaye da kakanni magabata ba su ga irin shi ba. Saboda me? Saboda sabon Allah ya yawa. ‘Yan uwa musulmai, mu tuba zuwa ga Allah, mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah, mu kama istighfari, mu gyara ayyukanmu, ko Allah zai tausaya mana. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Sannan gwamnatoci in har za su ɗauki matakin rufe wurare na kasuwanni da sauran abin da ya kama da haka, to fa su tuna da halin da ƙasar nan ke ciki na yunwa da abin da ke kama da haka. Kada ya zamanto garin ɗaukan matakan kare wannan cuta kuma a haifar da wani bala'i. Don haka duk wuraren da zai zamanto ba makawa sai an hana mutane fita ko wani abu mai kama da haka, to a yi tanadin inda za su samu abincin da za su rayu a kai. Ci gaba da yin addu'o'i, mawadata kuma irin wannan lokaci su ɗauki dama don yin sadaka da tausayawa masu rauni daga cikin al'umma. Ana cikin wani hali na ƙaƙanikayi, ga kuma wannan bala'i da wannan jarabawa da Allah ya kawo. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matarba. A tausayawa marayu, a tausayawa miskinai, a tausayawa talakawa. Mu yawaita yin sadaka, muna ta yin sadaka, ko Allah zai tausaya mana. Don haka 'yan uwa musulmai, wannan matsaya da wannan ƙungiya ta ɗauka, ta ɗauka ne lura da abubuwa da shari'a ya umarni. Ina fata duk inda 'ya'yan wannan ƙungiya suke za su ci gaba da sauran al'ummar musulmi, za mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙin wannan annoba a wannan ƙasa tamu da duniyar mu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya zama da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.